تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا، فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، وبعد. Yau Laraba, 7 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijirar manzo alaihi salatu wassalam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 29 ga watan uku, March wato Maris, shekara ta 2023 bayan wafatin Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Za mu fara karatunmu na wannan makaranta mai albarka na tafsirin Alkur'ani, wadda muke wakiltar Dr. Gwani Yusuf Khalifa Shehu Isa Rabiu. Za mu tashi ayar da Allah subhanahu wa ta'ala ke gaya mana: tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Waɗannan manzanni da ake mana kissarsu a cikin Alkur'ani, manzannin Allah su ne ar-rusul, guda ɗaya rasul. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce faddalna ba'dahum, mun fifita shashin su, ala ba'din, akan shashi. Wa rafa'ana minhum man kallama Allah, daga cikin su akwai wanda Allah ya zance da shi. Wa rafa'a ba'dahum darajatin, kuma shashin su ya daga darajarsa akan shashi. Wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinati, mun ba wa Annabi Isa albayyinat, wato hujjoji, kamar an bashi annabta ko an bashi littafin Injila. Wa ayyadnahu, mun taimake shi, bi ruhil qudus, da rai tsarkakakke, shine mala'ika Jibrilu. Walau sha Allah, da Allah ya so, maktatala allazina min ba'dihim min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu, waɗanda suka biyo bayan wayannan manzannin, Annabi Musa da Annabi Isa, jama'un da suka biyo bayansu, da ba su yaƙe-yaƙe tsakaninsu sun samu rashin fahimta a junansu ba, walakin ikhtalafu, sai dai kuma sun samu saɓani tsakaninsu. Walau sha Allah, ta'akidi ne Allah ya sake faɗa kamar yadda ya faɗa a baya, ce da Allah ya ga dama, maktatalu, da ba za su yi yaƙe-yaƙe a junansu ba. Minhum man amana, daga cikinsu akwai wanda ya ba da gaskiya da Allah, wa minhum man kafara, a cikinsu kuma akwai wanda ya kafircewa addinin Allah. Ko akwai wanda ya kafircewa addinin Allah. Walau sha Allah, da Allah ya so, maktatalu, da ba za su yaƙe-yaƙe ba, walakin Allah, sai da cewa Allah subhanahu wa ta'ala, ya fa'alu ma yuridu, yana aikata, yana yin abin da ya so kuma ya ga dama. Wannan aya da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari a ciki cewa ya fifita wasu daga ciki, to ya tabbata daga hadisai da kuma malaman da suka yi tafsiri cewa tilkar rusul, waɗannan manzanni a cikin Alkur'ani, Allah ya ba mu labarin manzanni, yake cewa minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka. Akwai waɗanda muka baka labarin su, akwai wanda ba mu baka labarin su ba. To tabbas a cikin manzannin nan akwai waɗanda suka fifita akan wasu da darajoji, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake faɗa, kuma da mazayansu, kowane manzo da irin abin da aka bashi. Kamar Annabi Musa an bashi littafin Attaura, an bashi sanda, an bashi wasu mujizozi. Kamar Annabi Isa an bashi Injila, kuma an bashi warkar da matattu, amma warkar da marasa lafiya da kuma raya matattu. Annabi alaihi salatu wassalam an bashi mujizozi, an bashi Alkur'ani, sannan kuma an bashi risala ammatan. Wato kowane annabi ana aiko shi ne zuwa ga al'ummarsa, amma shi Annabi alaihi salatu wassalam an aiko shi zuwa duniya gabaki ɗaya, kuma lokacinsa mai tsawo har zuwa tashin alkiyama, wanda ba za a yi wani annabi bayansa ba. Da haka ya ce faddalna ba'dahum.
Akwai wata aya da take cewa walaqad faddalna ba'dhan nabiyina ala ba'd. A hakika mun fifita sashin annabawa akan sashi. Wa rafa'ana ba'dahum darajatin, kuma wasu an fifita darajojinsu, kamar Annabi Idris, Allah yana cewa wa rafa'anahu makanan aliyyan. Duk da cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi cewa ya fifita wasu akan wasu, to Annabi sallama ya yi gargaɗi ke cewa game da mutanen da ba su karanci yadda darajojin annabawa suke ba, ya ce la tufaddiluni alal anbiya, kada ku fifita ni akan annabawa, kada ku fifita ni akan annabawa. Wani gurin ya ce kada ku ce ni na fi Yunus bin Matta, yake hanawa. Duk da cewa Annabi alaihi salatu wasalam yana cikin ulul azmi minar rusuli, kuma shine ma shugabansu, shine khatimun nabiyina, kuma shine imamul mursalina, amma ya ce kada a fifita shi akan wasu. To za mu ga yadda yanayin zamani yake da kuma yadda ake ɗaukan abubuwa na ilimi, amma dai a takaicen takaicewa wannan aya tana nuna mana cewa annabawan da Allah subhanahu wataala ya aiko da manzanni, to ya ba wasu darajojin da bai ba wasu ba, wasu kowanne da irin nasa. Amma dai a haɗe mu abin da za mu ɗauka shine aya da ta zo cikin Suratul Baqara da take cewa amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Mu mu yadda duka annabawa ne daga Allah suke, kuma duk Allah ya ba su darajoji. Kar mu fifita, kar mu dinga jin muna son wani ba ma son wani. Saboda me? Saboda musulunci tun daga Allah subhanahu wataala da ya fara aikowa duka abu ɗaya ne, manzannin nan gaba ɗaya ɗaya ne. Kan mu zama kamar Yahudawa da suka yi imani da Annabi Musa suka ƙi yin imani da Annabi Isa, ko kuma Nasara da suka yi imani da Annabi Isa suka ƙi yin imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To mu duka annabawan nan mun imani da su, mun yarda da su, daga Allah subhanahu wataala yake. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون.
Na'am. Allah subhanahu wataala yana kira akan mutanen da suka yi imani. Zaka ji wani lokaci Allah subhanahu wataala yana kiran mutane gaba ɗaya ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. A wannan kiran kuma sai Allah ya ware ya ce ya ayyuhal lazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, an fiku, ku ciyar, mimma razaqnakum, daga abin da muka azurta ku da shi, min qabli an yatiya yawmun, kafin wata rana ta zo, la bai'un fihi, ba a cinikayya a wannan ranan, wala khullatun, ba kuma abokantaka a wannan ranan, wala shafa'atun, ba kuma wanda zai ceto a wannan ranan ya ce bari ya je ya ceci wani. Wal kafiruna, kafirai dai wanda ba su imani da Allah ba, humu zalimuna, su ne suka zalunci kansu. To ita wannan aya kamar yadda malamai suka faɗa shine kamar tana nuna wajabcin yin zakka ko sadaka. An fi kamar ku ciyar ko kuma ku yi zakkar da abin da Allah ya baku. Idan kana da kuɗi shekara ta yi ka yi zakka, in ma kuma kuɗinka bai kai ba, an ce tana nuni zuwa sadaka ta wajibi kamar zakatul fitri, tana nuni zuwa ga haka. Zakkar da ake tarawa ta Ramadan ko kuma zakka ta dukiya da ake da ita, Allah yana cewa an fi ku ciyar min ma razaqnakum, daga abin da muka azurta ku da shi. Duk abin da kaga kana da shi, Allah subhanahu wataala shi ya baka shi, ya azurta ka da shi, kuma shine yake cewa ka ciyar daga wannan abin da ya azurta ka da shi. Kuma idan kuɗinka ba su da yawa, to kai sadaka ta taɗawo'i, kai wannan din min qabli an ya ce yawmun, kafin wata rana ta zo, la bai'un fihi, wanda ba a cinikayya a cikinsa, ba wani ciniki da za a je a yi ka ba da kuɗi don a saurare ka ko a baka wani abu. Wato shine ranar da mutum ya mutu, don duk wanda ya mutu shi kiyamarsa ta tashi. Dan in an mutu ba magana tuba, ba magana komawa. Wala hullatun, ba ciniki, ba hulla, ba abokantaka, ba wani wanda zaka ce wannan abokina ne ya san ni, bari shi zai cece ni, shi zai mun kaza, shi zai mun kaza, babu. Wala shafa'a, babu kuma ceto. Kana da wani ubangida an kama ka an tafi da kai, ya je magana ya ce wannan namu ne, a dawo da shi, to a wannan ranar babu. To kai aikin alkhairi kafin wannan ranar ta zo. Har ma malamai suna cewa ranar alkiyama da wanda a mutum uku kowa sai ya yi da na sani. Mutum uku, da wanda ya ciyar da dukiyarsa gaba ɗaya, ya yi aikin alkhairi da yawa, to ranar lahira sai ya yi da na sani. Da wanda ya ciyar da dukiyarsa sama sama ko rabi ya bayar, ranar lahira sai ya yi da na sani. Da wanda kuma bai ciyar ba. To amma waye zai fi yin da na sani? Wanda bai bayar ba.
Wato aka ce shi wanda ya ciyar da dukiyarsa gaba ɗaya yayi da yawa, sai da na sanin idan ya ga tarin ladan da Allah ya bashi, ce ina ma dai Allah ya bani fiye da haka kuma na ciyar fiye da haka. Da na sanin sa kenan, ina ma dai yayi fiye da haka. Haka wanda ya ba da rabi ko kuma ya ba da wani abu mai yawa cikin dukiyarsa zai ce ina ma dai duka ma na ba da dukiyar tawa, shi ma zai da na sani. To ballantana kuma wanda samsam bai yi aikin alkhairin ba, bai bayar ba. An gane? Da haka duk wanda yake da shi, kar kowa ya ce, kar mutum ya ce ni ai ba ni da kuɗi sai mai kuɗi ne zai yi. A'a, kowa ya yi alal musi qadruhu wa alal muqtiri qadruhu. Mai dukiya ya ciyar daidai gwargwadon ikonsa, wanda ba shi da shi shi ma ya ciyar daidai gwargwadon ikonsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wal kafiruna, wanda suka kafirce da Allah, suka ki ciyarwa, suka ki bayar da wato taimako saboda Allah. Kamar yadda aka ce wasu suna cewa idan an ce su ciyar sai su ce anut'imu man law yasha'u Allahu at'amahu, mu ma ciyar da wanda in Allah ya ga dama shi zai ci da shi. To shedan ne yake zuwa ya zuga kai ce kada ka yi aikin alkhairi.
Na'am.
Wal kafiruna, kafirai dai humuz zalimuna, su ne azzalimai da suka zalunci kansu. Wani sahabi daga cikin sahabban manzon Allah salatu wassalamu yana cewa yayi munna da ayan nan ta ce kafirai su ne azzalimai. Dan da ayat cewa ta yi wa zalimuna humul kafiruna, shi da kowa ya shiga uku. Dan duk mutane Allah ya sifanta su cewa su azzalimai ne a cikin ayar da Allah subhanahu wataala yake cewa inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula. Wato mutum mai zalunta kansa ne, dan in an ce abu da yawa watakila ya kauro ya yi dan kaɗan. Na.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Na wannan aya ita ce hadisi ya tabbata cewa ita ce a azamu ayatin fil Qur'an, aya mafi girma a cikin Alqur'ani da falalarta da darajarta, duk da cewa duka ayoyin Alqur'ani suna da girma, suna da daraja, saboda zance ne na Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya ce Allahu, al-ismul mufrad, ismul jalala, Allahu al-khaliq, la ilaha illa huwa. Shi Allah ɗin nan ba wanda ya cancanta a bauta masa bi haƙƙin da gaskiya illa huwa, sai shi alhayyu, rayayyen sarki wanda yake rayuwarsa ta tuturce, alqayyumu, wanda ya wadata da zatinsa, wanda yake tsaye da zatinsa.
نعم.
La ta'khudhuhu sinatun. Sinatun, malamai suka ce sina wato mafarin bacci kenan, kamar a ce gyangyaɗi ko ɗan rurumi haka, irin abin da yake zuwa maka daga kanka, ka ji kanka ya ɗan yi nauyi, shine sina.
Na'am.
Ka ɗan fara jin ina jin bacci. To ba ta kama Allah subhanahu wataala.
Na'am.
Wato bambancinsa kenan da halitta. Shi ya saɓawa ainihin halittarsa, su ko halitta suna jin gyangyaɗi, suna jin nu'as ma, kuma suna jin annomu bacci. To gyangyaɗi ma bai kama shi ba. Allahu la ilaha illa huwa, Allah babu abin bauta da gaskiya sai shi. La ta'khuzuhu sinatun, gyangyaɗi ba ta ɗaukar sa, wala naumun, ballantana kuma bacci. Ko lahu ma fis samawati, duk abin da yake a sama da zaka iya tunaninsa ko ka gan shi, lahu ga Allah yake. Wa ma fil ardi, da abin da ko yake a ƙasa, duk abin da yake sama da abin da yake ƙasa to na Allah ne.
Na'am.
Man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni. Man zallazi yashfa'u, wane ne zai iya yin ceto indahu a wajen Allah illa bi iznihi, sai da izinin Allah. Wato wannan ana magana ne akan idan bayi Allah subhanahu wata'ala ya ce su yi aiki suka yi, da wanda ya yi aikin da wanda bai aikin ba. In aka je lahira, a ranar lahira ana yin ceto, ceto ɗin dan kuma gaskiya ne, tabbas ne, tabbas ne manzanni za su ceto, wa'inda Allah ya ba wa dama za su yi ceto. To babu wanda zai iya yin ceto ɗin nan ya ceci wani a lahira illa bi iznihi, sai da izinin Allah. Allah yana cewa wala yashfa'una illa liman irtada.
Ba sa yin ceto sai wanda Allah din ya yadda su yi ceto din. Man zallazi yashfa'u, waye zai yi ceto, illa bi iznihi, sai dai da izinin Allah. Ya alam, Allah ya san ma baina aidihim, abin da yake gaba gare su, wa ma khalfahum, da abin da yake a bayan su. Su kuma mutane kuma halitta, la yuhiduna, ba sa kewayewa, bi shay'in, da wani abu, min ilmihi, da ilimin Allah. Wato duk abin da mutane suke iya sani daga cikin abin da Allah ya sani, saboda shi Allah alimu ne, ya san komai, ya san komai ijmalan wa tafsilan. Amma su mutane suna sanin dan wani abu ne. Allah ya ce wa ma utitum min ilmi illa qalila.
Na'am.
Ba a baku wani sani ba sai abu dan kaɗan. Duk abin da ka sani ɗan kaɗan ne. Mai waƙa yana cewa kullil lazi yadda'i lil ilmi ma'rifatan arabta shay'an wa ghabat anka ashiya'u. Ka san dan wani abu ne, kuma da yawa abubuwa sun kubuce maka. Man zalla wala yuhiduna, ba sa kewayewa, bi shay'in, da wani abu, min ilmihi, daga sanin Allah, illa bima sha'a, sai abin da Allah ya so. Wasi'a kursiyuhu samawati, kursiyin Allah ta yalwaci sammai, wal arda, da kasai ko?
Wala ya'udu.
Wala ya'uduhu hibzuhuma. Kursiyu din da sammai din da kasai din, wato kiyaye su da kula da su da komai nasu da tadbir nasu, la ya'uduhu, baya gajiyar da Allah. Allah yana iya tafiyar da komai. Ba kamar yanzu ka samu mutum ɗaya ba ne ka bashi masallacin nan ka ce da shi kullum ya share, wataran sai ce kai na gaji wallahi, yayi girma. To kaga masallaci kawai kenan ko? Ko a gidanka matarka tana abinci, wata ran ta ce wallahi ta gaji, yau ba za ta samu damar yin girki ba.
Na'am.
Ko kai da kanka wata ranka gaji, baka iya fita noma ko kasuwa ko ofis. To shi ko Allah kullun yana kula da halittarsa, yana kula da abin da yake sama da ƙasa da abin da yake tsakaninsu. Wala ya'uduhu hibzuhuma, wato kiyaye su, tafiyar da al'amarin su, la ya'uduhu, baya nauyayar Ubangiji ko?
Wa huwa al-aliyyul azim.
Wa huwa, shi Allah subhanahu wa ta'ala shine al-aliyu, shine ainihin mai girma, al'azimu kuma mai girma, da al'uliya da al'aliyu da al'azimu sifofi ne na Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake nuna girmansa da ɗaukakarsa da kuma cikar kamalarsa. Ita wannan aya ta Ayatul Kursi tana da falala da yawa da yawan gaske, amma bari mu faɗi ɗaya ko biyu a ciki saboda yanayin lokacin mu ko. Daga ciki shine an yi hadisi daga Malam Ikrimatu, ya ce Malam Kadadatu ya faɗa, yana ba da labari akan cewa akwai babban sahabi Ubayyu bin Ka'ab. Shi Ubayyu bin Ka'ab yake cewa yana da wani daro, wani kaman kwano ƙato haka. To a cikin daron ya zuba dabino. To dabino din kullum sai ya je ya duba dabino din, sai ya ga yaya dabinon yake, sai ya ga dabinon yana raguwa. Kullum yana zuwa yana duba dabinon, sai ya ga dabinon yana raguwa. Sai wata ran ya ce kai bari dai in duba in gani yaya. Sai ya ɗan yi irin ya ɗan faken ko wani ne yake zuwa yake sata. To shi Malam Ubay bin Ka'ab sahabi ne na manzo alaihi salatu wassalam.
Na'am.
To kawai yana zuwa sai ya ga wata halitta wadda ya yi mamakinta. Sai ya ga wani kamar yaro ƙarami amma kuma kamar dattijo, amma dai ya rasa yadda yanayin wannan halittar take. To sai ya je kusa da shi, sai ya mai sallama, sai ya amsa sallamarsa. Sai yake ce da shi kai aljani ne ko mutum? Sai yake ce da shi ai a cikin aljanu ma akwai wanda suke da halitta wacce ta fitawa tsanani ɗin nan. Sai ya ce mu ga hannunka. Da ya miƙo masa hannunsa sai ya ga hannunsa hannu irin na kare. Gashi kamar mutum ne amma sai ya ga hannunsa hannu irin na kare. Da ya duba gashinsa kuma sai ya ga yana da gashi irin gashin kare. To sai yake ce da shi me ya kawo ka nan?
Na'am.
Sai yake ce da babban sahabi Ubay bin Ka'ab, sai yake ce da shi, shi wannan halitta din kamar shaidan ne ke.
Na'am.
Sai ce mun ji labarin kai kana yawan son sadaka, da haka muke zuwa muke ɗiban kayanka, muna fatan ka sami ladan sadaka. Sai shi Ubay bin Ka'ab ya ce to gaya mun me zan yi in tsira daga sharrin ku shaidanu? Sai ce to abin da zaka ka tsira daga sharrin mu shine ka dinga yawan karanta Ayatul Kursiyu. In kana so ka tsira daga sharrin shaidanu, ka dinga yawan karanta Ayatul Kursiyu. In kana karanta ta da safe, to har yammaci babu wani shaidan, babu wani abin da zai same ka. Allah zai kare ka daga dukkan abin da kake tsoro. In kuma ka karanta Ayatul Kursiyu da daddare, to shi ma Allah zai kare ka da abin da kake tsoro har zuwa Gari ya waye. Wannan shine abin da aka samo daga Ubayy bin Ka'ab. Sai hadisin Sayyidina Abi Huraira, shi kuma shahararren hadisi ne cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya bashi ajiya, kamar ya zama stokifa ne na kayan zakatul fitri. An tattara kayan abinci na zakatul fitri, shi kuma stokifa ne yana kula da shi. Shi ma irin na Malam Ubayy, sai ya ringa zuwa ya ga ana ɗiba. To sai ya je ya tsare shi ma. To shi da ya tsare a rana ta farko, sai ya ga shaidan, ya gan shi, sai ya kama shi, sai ce sai na kai ka wajen Annabi sallama, kana zuwa ka mana sata. So sai shaidan ya ce kai haƙuri, ba zan sake ba. To da gobe ta yi kuma sai sake dawo, har dai suka yi haka so uku da shi shaidan da Abi Huraira. To sai ran nan ya kama shi, ce yau kan ba zan haƙura ba, sai na kai ka wajen annabin, ce kana zuwa kana yin sata, dan ni an bani ne jiran wannan kaya. Sai ce to in ka yadda ba za ka kai ni ba, za ka ƙyale ni in tafi, zan gaya maka abin da zai tsayar da kai daga sharrin shaidan. Sai ce menene? Sai ce kullum ka dinga karanta Ayatul Kursi da daddare, Allah zai kare ka daga sharrin shaidanu. Sai Abi Huraira ya zo ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi ya ce gaskiya ya gaya maka, amma shi makaryaci.
Na'am.
Sadaka wa huwa kadhubun. Shi shaidan gaskiya ya faɗa cewa Ayatul Kursiyu tana maganin duk wani abin da kake so ka tsira daga gare shi, Allah zai tsare ka daga sharrin dare da rana da sharrin aljanu da sharrin mutane da komai da komai. Yace amma shi shaidan ɗin nan shi ƙarya yake yi. Sannan an samu wani hadisin daga Asma'u binti Yazid, ita kuma tana cewa Annabi sallama ya ba da labarin cewa Ayatul Kursiyu magani ce daga dukkan abin da ake tsoro. Sannan ta ce akwai ayoyi guda biyu, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum ta cikin Suratul Baqara, sai ayar farko ta Suratul Ali Imran, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum.
Na'am.
To ta ce wayannan su ne Annabi ya ba labari cewa a ciki ismullahi al-azam yake, in kana yawan karantawa to za ka gamu da sirri babba mai girma. Sannan ya tabbata daga manzo alaihi salatu wassalam cewa duk wanda yake karanta Ayatul Kursiyu zuwa ta da Kul Huwallahu zuwa ta bayan kowace sallah farilla, kana gama idan da sallar farilla ka karanta Ayatul Kursiyu, ka karanta Kul Huwallahu, Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa a cikin hadisi ingantacce cewa abin da zai hana ka shiga aljanna mutuwa. Tsakaninka da shiga aljanna in baka mutu ba, da ka mutu zaka shiga aljanna in dai kana yawan karanta Ayatul Kursiyu. Falala Ayatul Kursiyu tana da yawa, amma za mu bari a nan mu je aya ta gaba.
لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم.
Na la ikraha fi dini, wannan kuma aya ce ta zo daga cikin jerin ayoyin Alkur'ani da take cewa Allah yake gaya mana la ikraha fi dini, babu tilastawa a cikin addini.
Na'am.
Babu tilas a cikin addini. Kad tabayyana rushdu min al-ghayy, gaskiya fa ta bayyana, min al-ghayy, daga bata. Yanzu ga gaskiya ga kuma bata ko? Faman yakfur bi daguti, wanda duk ya kafirce wa dagut, wa yu'min billahi, kuma ya imani da Allah, faqad istamsaka, hakika yayi riko, bil urwatil wuska, da ainihin igiya mai kwari, yayi riko riko mai kwari, lam fisama laha, wacce ba za ta katse ba. Wallahu, Allah subhanahu wa ta'ala, sami'un, mai ji ne, alimun, kuma mai gani ne. Ita wannan aya kamar yadda ake faɗa tana da dalilai da yawa. Wasu malamai suka ce ma ayar an soke ta, kamar an shafe ta, ayar nasikha ce. Wasu kuma suka ce ba a soke ta ba, akwai abubuwa da yawa da aka faɗa a kanta cewa ba za a tilasta wa kowa akan addini ba. To wasu malamai suka ce ai wannan an saukar da ita ne akan ainihin ahalul kitabi wanda ake zaune da su a garin Makka, cewa idan za su biya jizya to ba za a tilasta musu sai sun shiga addini ba. Idan Ahlul kitabi, Nasara ko Yahudawa, za su biya jizya, suna zaune a ƙarƙashin daular Musulunci, to ba za a tilasta musu a ce sai sun shiga addini dole ba. Za a bar su su yi addinin su, amma za su biya jizya, ba za kuma su kwari musulmi ba. Sai wa'anda ake tilastawa su ne ahlul ausani, Masu bautawa gumaka wanda su ba su da Allah, gunki suke bautawa. To sai a hana su bautawa gunki, a ce lallai lallai sai sun zo sun yi addini. Kamar yadda Allah subhanahu wataala yake faɗa lokacin da kafirai suka matsanta manzo sallallahu alaihi yake cewa wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah.
Na'am.
A yake su dan kad a samar da fitina, kuma addini ya zamo duk addini guda ɗaya na Allah ne subhanahu wataala. A hadisi kuma ingantacce, manzo alaihi salatu wassalam yana cewa umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullahi, fa idza fa'alu dhalika ko qasamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqil Islami.
Na'am.
Da haka la ikraha fi dini, babu tilastawa cikin addini. Wata riwaya kuma take cewa la ikraha fi dini ta sauka ne akan wata mata daga cikin Ansar, mutanen Madina. Ita wannan mata aka ce tana yawan haihuwar 'ya'ya suna mutuwa.
Na'am.
To a cikin Madina akwai Yahudawa. Sai ta ce to yanzu idan ta haifi ɗa za ta kai shi wajen Yahudawa su rene shi don tana so ɗanta ya girma. To shikenan sai ta kai shi, yana tare da Yahudawa. To kaga zai zama ba Yahude kenan. To daidai lokacin da aka yi yaƙin za a kori Yahudawa daga cikin garin Madina, Yahudu Banin Nadir, lokacin da za a kore su daga cikin Madina, sai aka bincika, sai aka a cikinsu akwai 'ya'yan Al'ansar kuma za su tafi da su. To sai aka ce sai an kwato su, an dawo da su cikin addinin Musulunci. Aka ce to akan wannan matan ne ayat ta sauka cewa la ikraha fi din, ba za a tilasta wa kowa ba cewa sai ya shiga addini. Kar ta bayyana rushdu min al-ghayy, gaskiya ta bayyana akan bata ko innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun.
Na'am.
Yanzu musulunci ya zo, ga musulunci ga kafirci, kowa ya zaɓi, fa man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Na'am.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور.
Na'am.
والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Na'am, Allah subhanahu wata'ala ya dora ya mana bayani akan can baya an ce la ikraha fid din. Ta bayyana rushdu min al-ghayy, gaskiya ta bayyana, shari'a ta bayyana akan bata. Na'am. Ce Allah subhanahu wata'ala waliyul ladzina amanu, shine majibincin al'amarin wanda suka yi imani. Yukhrijuhum, Allah yana fitar da su min zulumati, daga duhun kafirci, ila nuri, zuwa hasken imani. Amma wallazina kafaru, wanda ko suka kafirce suka ki karɓar imani, awliya'uhum at-tagut, waliyansu su ne tagut, yukhrijunahum, suna fitar da su minan nuri, daga hasken imani, ila zulumati, zuwa duhwai na kafirci. Ula'ika, su waɗannan wanda suka kafirta ɗin, su ne ashabun nari, su ne ma'abota wuta, za su shige ta. Khaliduna, hum khaliduna, su masu tabbata ne fiha, a cikin wannan wuta ɗin. To shi ma wannan aya abin da take nuna mana shine Allah subhanahu wataala yana ba mu labarin cewa duk wanda ya imani da Allah, to Allah shine majibincinsa, shine waliyinsa. Allah zai, wallahu ya tawalla salihin, Allah shine yake jibintar lamarin muminai. Allah ka jibinci lamarinmu.
Amin.
Allah yana fitar da muminai daga duhun kafirci zuwa hasken imani. Suka wanda suka kafirta suka ƙi karɓar imani, waliyansu, majibinta al'amuransu su ne ɗagut. To abin da ake kira ɗagut shine duk wani abin da ake bautawa ba Allah ba, shine ɗagut. Malamai suka ce ɗagut suna ne mufradi guda ɗaya, wasu kuma suka ce a'a, sunan jam'i ne. Ma'ana ko ka kira shi da abu ɗaya ko ka kira shi da abu da yawa, duk shi ake kira ɗagut. Ko menene ake bauta masa, ko mala'ika ne, ko aljani ne, ko mutum ne, ko ruwa ne, ko wuta ce. Da yake a duniyan nan, daga farkon sanda aka faru duniyan nan zuwa yanzu, an bauta wa abubuwa ba za su kirgu ba. Duk abin da za ka iya tunawa a ranka, akwai wasu mutane da suka ɗauka wannan abin shine Allah, kuma suna bauta masa, sun yi itikadinsa. An bauta wa aljani, an bauta wa mala'ika, an bauta wa wuta, an bauta wa rana, an bauta wa waye. Har mun ji ma lokacin da Allah subhanahu wataala yake ba mu labarin Annabi Isa, in an je lahira Allah zai ce da shi: a anta qulta lin-nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah? Annabi Isa, ya Isa, in ji Allah yake tambayarsa, kai ne kace da mutane su riƙe ka da mahaifiyarka alloli? Za a tambaye shi, saboda Kiristoci ne suke cewa Isa Allah, Wa Allah Allah waye Allah masu Trinity. Har Allah yake cewa lagar kafar allazina qalu inna Allaha thalisu thalatha. Addini ba ne, inna dina inda Allahi al-islam. A dagut, duk abin da zaka iya kira dagut shine ba wani abu ne guda ɗaya ba. Duk abin da aka bauta masa ko aka bashi wani abu wanda ya daidai da abin da ake wa Allah. Zan ba ku ɗan ƙaramin misali ko in ba mu gaba ɗaya. Yanzu idan kana da mai gida, ko ba bauta masa kake ba, lokacin sallah yayi za a je a bauta wa Allah, ya baka aiki ya ce a ka bari sai ka gama wannan aikin sannan ka zo kai sallah, sai ka yadda, ya zama ɗagutu. Saboda me? La da'ata li makhluqin fi ma'sil khaliqi. Inda ya ce ka bari, ko kai a ranka ka ringa jin sai ka gama aikin mai gidanka sannan zaka je kai aikin Allah, to wannan mai gidan naka mai da shi dagut. Ko menene kake yi, ko wayarka wannan ta hannunka ka ɗauka ta fi muhimmanci ka gama da abin da yake ciki sannan ka je kai sallah, wayar ta zama dagut dan ta shagaltar da kai gabarin biyar Allah.
إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت. قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
To wannan wani faifan ne aka shiga wanda ayoyin da suke tare da shi suna gaba. Za mu karanta wannan ayar sai ya zama ragowar sai mu dora a karatun gobe insha Allahu. Allah subhanahu wata'ala yana sake ba da wani labari irin labaran baya, alam tara ilal mala'i, alam tara ilal ladzina kharaju min diyarihim. Ana gaya wa Annabi alaihi salatu wassalam labaran abubuwan da suka wuce a baya, ana sanar da shi. Saboda me? Saboda su Yahudawa da suka yi karatu suke da ilimi suna zuwa suna tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama irin wayannan abubuwan. To idan suka tambaye shi take sai Allah ya sanar da shi ya bashi labari sai ya gaya musu. To sai su dinga jin mamaki, amma duk da haka saboda tsaurin kai ba su imani ba. Da suna tambayar su abubuwan da bai sani ba ma, to sai sun fi wato ainihin musun da dagewa da tsaurin kai. To amma duk abin da suka tambaya sai su ji Annabi alaihi salatu wasalam ya ba su labari. To nan kuma ana gaya mana ne akan labarin wani sarki da aka yi shi da dadewa zamanin Annabi Ibrahim alaihi salam. Sarki ne amma kuma mai tsaurin kai, wanda ya shi ma ya yi al'ada kamar irin ta Fir'auna, yana jin cewa shi ma Allah ne. Lokacin da Annabi Ibrahim ya zo yake masa gargaɗi da wa'azi akan ya san akwai Allah, shi ba Allah ba ne. Sai Allah yake gaya wa Annabi sallama, alamtar, baka gani ba ne? Ma'ana ana sanar da shi a bashi ilimi, ilimi na zuciya ba ilimi na gani ba. Alamtara din saboda a lokacin abin ya wuce da dadewa, amma zuciyarsa ta yadda ta gasgata cewa ga abin da ya faru kuma ya yadda cewa alamtara ila allazi hajja Ibrahima fi rabbi.
ألم تر إلى الذي حاج
Baka gani ba ne, baka duba ba ne zuwa wanda yayi wato musayya, yayi jayayya da Annabi Ibrahim fi rabbihi a cikin ubangijinsa.
Na'am.
An ce shi wannan sarki yana zuwa ya tare hanya ne, ko kuma idan an zo wajensa neman abinci cewa sai ka zo ka ce shi ne Allah sannan zai baka abinci. Irin yana tsare abincin mutane ya sa mutane su ji yunwa sai ka abin nan. Ma'ana ya yi jayayya da Annabi Ibrahim. Ana gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, alam tara, ai ka gani muna baka labarin ilal ladzi hajja Ibrahim, zuwa wanda yayi musantayya ko kuma jayayya da Annabi Ibrahim fi rabbihi a cikin ubangijinsa.
Na'am.
Ko?
أن آتاه الله الملك.
An atahu Allahul mulka, saboda Allah ya bashi mulki, shi sarki ne. Allah ya bashi mulki ya zama sarki ko?
Na'am.
Da Allah ya bashi mulki.
Na'am, haka yake. إذ قال إبراهيم.
Iskala Ibrahim, sai Annabi Ibrahim yake ce da shi, rabbiyal lazi yuhyi wa yumitu. Ni fa Allah na shine ubangijin da yake rayawa kuma yake kashewa. Qala, shi wannan sarkin sai ce ana uhyi wa umitu, ni ma ina rayawa ina kashewa.
Na'am.
Wato suna magana ne ta ba da hujja tsakanin shi da shi.
Na'am.
To kisar da ta faru shine yana gaya wa mutane su yadda shi ne Allah. Sai Annabi Ibrahim ya zo ya nemi masa wa'azi, yana ce da shi kai ba kai ne Allah, akwai Allah.
Na'am.
Sai ce da shi to waye Allah ne? An ce wannan sarki sunansa Namruz, Namaruz, an gane?
Na'am.
Da wani ke cewa Namarudu ko Namaruz.
Sorry.
To sai ke cewa ni ma ina rayawa ina kashewa. Sai yasa aka je kurkuku aka fito da mutane guda biyu. Mutane guda biyu nan sai ya kashe ɗaya, sai ce ɗaya kuma ya tafi, sai ce ya kashe shi ma raya raya.
To.
To da ya haka sai Annabi Ibrahim ya ga ashe wannan wawa ne ma, bai san me yake yi ba.
Kwarai.
Sai ya ce da shi, to fa inna Allah, shi Allah Ubangiji na da nake bautawa, ya tibi shamsi min al mashriq, yana zuwa da rana min al mashriqi, daga gabas inda take gudowa.
Na'am.
To kai kuma taka, tun da kai ma Allah ne, fa'ati biha min al maghribi, ka zo da rana daga yamma inda take faɗuwa. To da aka yi haka, fa buhital lazi kafara.
Na'am.
Sai wanda ya kafirta sai ya rude, sai ya kasa sanin ko Ya rude, ya kasa ba da wannan hujja, saboda da ya ce shi ma yana kashewa yana rayawa.
Na'am.
Fa buhital lazi kafara, sai wanda ya kafirta sai ya rude. Wallahu la yahdi alqawmal Zalimin.
Na'am, la zalimin.
Allah baya shiryar da mutane azzalimai zuwa hanya ta gaskiya. To wannan kisa ta Namruz ɗin nan, da yawa mutane wani lokaci suna fahimtar ta baibai.
Na'am.
Amma Annabi Ibrahim shi lokacin da ya zo, mun sani akwai annabawa da yawa, manzanni, suna ba wa mutanensu hujja ne akan Allah daidai hankalinsu, wasu da mu'jiza, wasu da littafai da aka ba su. Amma shi Annabi Ibrahim ya tafi da mutanensa ne a bisa gwargwadon hankalinsu. Kamar shi Namruz, ba wani mu'jiza aka kawo masa ba, a'a, hankalinsa aka kalla. Allah yana kashewa yana rayawa, ya ce shi ma yana kashewa yana rayawa. To Allah yana zuwa da rana daga gabas, kai ma zo taka daga gabas, sai ya kasa. Kai zo taka daga yamma, shi ma sai ya kasa. Ko mun ji yadda Annabi Ibrahim da yake wa'azinsa mutanensa, sai ya ba su misali daidai hankalinsu.
Na'am.
Ya kakkarya gumaka, suka ce waye? Sai ce babban gunkin ne ya kakkarya.
Na'am.
Sai suka suma, sai suka rude, suka kasa magana, suka ce lalle su azzalumai ne, sun kasa abin nan. Kuma a ƙarshe sai ya dinga ba su misali da rana da wata da shauransu. Wannan kisar insha Allah za mu kwana a nan. Gobe Allah yadda da wannan kisar za a dora zuwa ƙarshen abin da ya samu. Abin da muka yi daidai daga Allah subhanahu wa ta'ala ne, kuskuren da muka yi kuma daga mu ne saboda rauninmu da rashin sanin mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu.
Amin.
Taimaki ƙasanmu.
Amin.
Wanda ya assasa wannan masallaci, Sheikh Khalifa Ishaq Rabiu, da mahaifinsa Sheikh Muhammad Rabiu, da wanda suka hidima a wannan masallaci na sallah da wa'azi da addu'o'i tun daga farkon kafa shi har zuwa yanzu har zuwa gaba, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Allah ya tabbatar da ladansu.
Amin.
Ɗalibai da suke zuwa wannan makaranta, Allah ya ƙara basira.
Amin.
Allah ya ƙara ƙwarin gwiwa.
Amin.
Ramadan da muke ciki yanzu, Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, ya karɓi addu'o'inmu da ibadojinmu.
Amin. Amin.
Allah ka kawo arziki da kwanciyar hankali a garin Kano da sauran garuruwan musulmi da suke a duniya.
Amin.
Iyayenmu, Allah ka ci kansu, Allah ka yi musu rahama.
Amin.
Da yan uwanmu, yaranmu, Allah ka tarbiyance su.
Amin.
Tashe-tashen hankula duk inda suke a garuruwan musulmi na duniya, Allah subhanahu wataala ka kawo ɗauki, kai mana maganin su.
Amin.
Allah ka ba mu dacewa, Allah ka tsirar da mu, Allah ka ba mu gidan aljanna.
آمين. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت السلم. الحمد لله رب العالمين. الله.